Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar leƙen asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Mr. Salami yana zaune tare da shugaban ƙasa a falonsa suna tattaunawar sirri, ya ji shigowar sako a wayarsa. Hakan ne ya sanya shi mai da hankalinsa ga wayar. "Ka duba WhatsApp ɗinka, zazzafan sako yana jiranka." Abin da ya ga an rubuta kenan da wata baƙuwar namba, kamar ya share, sai kuma wata zuciyar ta ce ya je ya gani ko menene. Aiko yana shiga ya ci karo tashin hankalin da ya girgiza shi. Videos ɗinsa ne shi da Mubina suna aikata masha'arsu, sai kuma rubutun da aka yi ana ba shi umarnin ya yi gaggawar aurenta cikin satin nan, idan ba haka ba za a yada bidiyon a midiya, duniya su ga ainihin kowane ne shi. Bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, ya shiga sharce gumin da ya keto masa nan take, duk da kuwa sanyin esin da ke wadace a falon. Kallonsa Mr. President ya yi da mamaki tare tambayarsa me ke faruwa, inda cikin tashin hankali ya shiga faɗa masa komai. Yana gamawa ya haushi da faɗa ya ce, "Kaga irin ta ba, sau nawa na yi maka kashedi akan haka, yanzu gashi nan wurin banzan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka, kana shirin jawa kanka kwasar kunya a idon duniya a banza a wofi. Wallahi ka sani, muddin wannan bidiyon ya fita ka gama yawo a ƙasar nan, domin kuwa sai ya rusa dukkan rayuwarka da dukkan wani kimarka da mutane ke gani. Kai hatta shugabancin ƙasar nan da kake sanye ka rasa shi kenan har abada." Hankali a matuƙar tashi yake faɗin, "Ya salam, gabaki ɗaya kaina ya ɗaure, ta ya hakan ta faru? Mr. President, dan Allah ka bani mafita akan wannan lamari." Tsakiyar ya ce, "Me mafita bayan kawai ka auri yarinyar kamar yadda suka buƙata? Dan kuwa a halin yanzu motsi kaɗan kace za ka yi dan bincike akan wannan videos ɗin da wanda ya turo su, za ka ɓata al'amarin. Dan kowane ne bai zo maka haka kawai ba, sai da ya shirya ya san me kuma kataka." Wani gumi ya sharce sannan ya ce, "Ban da niyyar auren Mubina Sahab, wannan jami'ar DSS ɗin wacce ka karrama ita ce zaɓi na, don har mun kai ƙarshen magana da mahaifinta." Wani kallo ya yi masa ya ce, "Kana wasa da rayuwarka Mu'az Salami, kasancewarka amini na yasa har na tsaya ina baka shawarar abin da ya dace kai, saboda bana son abin da zai bata kimarka da mutane ke gani. Ya zama dole ka janye auren wannan yarinyar ka auri wannan ɗin, idan ba haka ba kar ka tunkaro ni idan ta kwaɓe maka." Ranar yanda Salami ya ga rana haka ya ga dare, banda tunane-tunane babu abin da yake yi, yana son gano wane ne zai yi masa haka, amma ya kasa. San bai zargi Mubina ba dan ya san ba za ta aikata hakan ba ko da wasa. Kafin safiya an sake turo masa saƙonni ana mai sake jaddada masa yayi hattara, dan motsinsa kaɗan zai iya jefa shi cikin matsala. Don haka cikin ruwan sanyi yayi abin da aka umarce shi. Cikin kwanaki 2 duk ya zauce ya gigice, gashi koyaushe cikin turo masa sakonnin ake da mabambantan lambobi, wanda ya sa hankalinsa idan yayi dubu ya tashi. Daga ƙarshe dai ya bi shawarar Mr. President, dan ya ga alamar ko su wane ne ba za su wuce 'yan adawa ba, kuma ya ga alamun tabbas ba su zo masa da wasa ba. A take ne mahaifin Mubina ya yi masa zancen aurenta a karo na farko tun haɗuwarsu. Mahaifinta bai san komai ba, bai wani ɓata lokaci ba, ya amince. A take Mr. Salame ya zo da wasu aminansa guda biyu, ya gabatar da sadaki, ya ce yana so a ɗaura auren a lokacin. Wannan ya sa Alhaji Sahab mamaki, sai dai kuma bai nuna ba, ya amince, inda ya kira yayyansa biyu da abokinsa ɗaya suka iso, ba ɓata lokaci aka ɗaura auren, inda suka tsaida maganar tarewar amarya wani sati. Sai a lokacin ne Mr. Salame ya ɗan ji hankalinsa ya kwanta. Lokacin da wannan labari ya samu Mubina, kamar a mafarki ta ji abin, don ta yi mamaki sosai kuma ta yi farin ciki da Allah ya cika mata burinta na auren Mr. Salami. Nan ta shiga neman layin Kozim domin sanar da ita, amma sam ta ki samunta. Duk inda ta so ta same ta abin ya ci tura, dole ta haƙura da sunan za ta sanar da ita daga baya. Tun lokacin da Mr. Salame ya fara wa Abba bayanin ya fasa auren Kozim, ya ji kamar an zuba masa ruwan sanyi a dukkan ilahirin jikinsa. Sai da ya gama ne Abba ya samu damar magana a hasale. "Lallai Mu'az Salami, hakika kai ɗin babban macuci ne. Akan me zaka ce kana son yata har mun kai ga ƙarshen magana, yanzu kuma ka dawo ka ce ka fasa? Me kake son mai da ni ne?" Mr. Salama ma da yake a fusace yake a lokacin, take ya hayayyako wa Abba ya ce, "Dakata Yusuf Garba, kar ka nemi gaya min zancen banza. Ni nace ina yi kuma yanzu nace na fasa, ko ana dole ne? Dama na daɗe da sanin ba dan Allah ka amince in auri diyarka ba, sai dan kwaɗayin dukiyata da kuma son samun kusanci da ni. To ka ci dukiyar iyacinka kuma ka samu kusanci da ni har ma da waɗanda suka fi ni. To duka je na yafe maka, aure ne dai na ce na fasa." Nan suka yi kace-kace da Abba, abin da ya babu daɗi samsam, don kuwa ya yi wa Abba wulakanci mai yawan gaske, har da securities yasa suka fitar masa da shi daga gidansa.
Inda da ƙyar Abba ya iya kawo kansa gida saboda nauyin da ƙirjinsa ya yi masa. Tunda yake a rayuwarsa ba a taɓa yi masa wulaƙanci da cin zarafi irin yau ba. Mr. Salame ya gama tozarta shi a idon duniya. Bai taɓa zato ko tsammanin hakan daga gare shi ba. Yana gama fakin motarsa a daddafe ya fito. Cire kafar da zai yi sai kawai ya kai ƙasa. Hakan ya sa securities ɗin da ke gate isowa wurin a guje suka rirriƙe shi, sai dai tuni ya fita hayyacinsa. Ɗaya securities ɗin ne ya je ya gaya wa Amma halin da ake ciki, inda babu shiri suka yo waje har da Kozim da dawarta kenan gidan. Hankalinsu ya yi mugun tashi da yanda suka gan shi. Nan Kozim da jikinta har wani rawa yake yi ta buɗe motar Abban ta ce su sanya shi a ciki, inda ba ɓata lokaci ba ta bar gidan hankali a tashe ita da Rauda zuwa asibiti, yayin da dukkaninsu babu mai mayafi a kansu. Suna isa kai tsaye aka wuce da shi emergency domin ba shi taimakon gaggawa. Aka sanya masa oxygen tare da fara binciken abin da ya jefa shi cikin wannan mawuyacin halin mai hatsarin gaske. Kuzim da Rauda kam sai kai kawo suke yi a bakin ƙofar ɗakin cike da damuwa, yayin da Kuzim ke tunanin me yake damun abbanta haka ne. A can gida ma sam Ammi ta kasa zama, gashi dukkaninsu ba su je da wayoyinsu ba balle ta san halin da ake ciki. Didi kam sai kuka take rerawa. Wani likita ne ya kira Kuzim zuwa ofis ɗinsa dan ba bakwarsa ba ce saboda suna zuwa asibiti don ciwon Amma. Bayani ya shiga yi mata akan shock ne Abba ya samu wanda ya jefa shi wannan yanayin. Amma dai sun samu nasarar shawo kan matsalar da sauƙi sosai don numfashinsa ya fara dawowa normal. Kuzim bata iya cewa komai ba har ya gama bayaninsa, sai tunani take yi a ranta wani irin shock ne ya samu abban nata haka. In shawarwari likitan ya bata tare da ce mata za su iya komawa gida su kimtsa su dawo don Abba ya samu bacci saboda allurar da aka yi masa. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sanin ta yi masa godiya ta bar ofis ɗin. Ana sallar magariba suka iso gida. Bayani ta yi wa Amma sosai da duk hankalinta yake a tashe. Sai a lokacin ne ta ɗan samu nutsuwa. Tana shiga ɗakin ta ta faɗa ban ɗaki don ta watsa ruwa. Sanin ta sanya wata doguwar riga kana ta gabatar da sallah. A gurguje ta ɗauki abin da za ta ɗauka saboda ita za ta kwana da abban nasu. Kasantuwar ita ta zame musu tamkar namiji a gidan har ma ta fi wani namijin ƙarfin zuciya. Sai ta ƙara kwantarwa da Amma hankali sannan ta bar gidan. Kai tsaye ofis ɗin likitan ta koma tare da neman a maida abban nata amenity. Nan ta biya komai ta kuma amshi takardun magungunan da ya rubuta bayan ya yi mata bayani. Sai ta ga an maida abban nata ɗaki na musamman ɗin kana ta na pharmacy ɗin asibitin. Cikin sa'a kuwa duk ta samu magungunan a nan. Waje ta ƙarasa ta siyo ruwa da kayan marmari. Sai da likitan ya zo ya sake duba yanayin jikin Abba, nan ya ga da sauƙi sosai, sai dai har lokacin bacci yake yi saboda ƙarfin allurar da aka yi masa. Nan ya yi wa Kuzim sallama ya fita ta kulle ɗakin. Darduma ta shimfiɗa ta gabatar da sallar isha'i, ta zauna a wurin tana yi wa abban nata addu'o'in samun lafiya. Amma ma sai da ta kira Kozim ta tabbatar mata da ya samu sauƙi gashi yana bacci. Miƙewa ta yi ta ɗan ƙara ƙarfin esin ɗakin sannan ta koma ta zauna tana ɗan daddanna wayarta san bata ji alamar bacci ba har lokacin. Can cikin dare take jin surutan Abba sama-sama yana kiran sunan Mr. Salami kamar cikin faɗa. Sai ta saurara da kyau ta ji wasu daga cikin maganganunsa. Nan take ta harbo abin da ya faru. Duk da ta ji ba daɗi a ranta saboda yadda abin ya zamar wa Abba ciwo, amma a wani ɓangare ta ji daɗin hakan. Kenan plan ɗinta ya yi aiki yadda take so. Sai asuba Abba ya farka da mamaki yake kallon inda yake har ya gano asibiti ne. Ɗan tarin da ya yi ne ya janyo hankalin Kozim wurinsa. Tana ganin idonsa a buɗe ta yi saurin isowa wurin tana faɗin, "Sannu Abba, yau wa 'yar lelena, ashe ban da lafiya haka har da kwanciya a asibiti?" "Eh Abba, amma ai yanzu alhamdulillah tun daga ka ka samu sauƙi." Ya so ya ja zancen da tsawo ta ce, "Abba, bari in riƙe ka ka wanko bakinka don ka samu ka sha wani abu ko?" Bai yi musu ba ta kai shi ban ɗakin sannan ta fito. Shi ko har alwala yayo don ya gane asuba ta yi. Sai da ta kwatanci ya gama sannan ta koma ta fito da shi. Nan ta tsiyaya masa ruwan ya sha tare da yanka masa fruit ya ɗan taɓa kaɗan. Sannan ta gabatar masa da magungunan da zai iya sha a lokacin. Karfe 9 su Amma suka iso asibitin inda suka kira Kozim ta sanar da su inda suke. Sosai Abba ya warware, sai dai dannewa kawai yake yi, shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa. A ranar aka sallame shi bayan an tabbatar da ya samu sauƙi. Da dare Amma da Kozim suna zaune a falonsa ya shiga faɗa musu abin da ke faruwa da irin tozarcin da Mr. Salami ya yi masa. Ba ƙaramin ɓacin ran Kozim ya yi ba, sai dai ya za ta yi, duk Abba ne ya janyo wa kansa. Nan dai ta waske.
Ta shiga kwantar masa da hankali tare da roƙonsa ya cire komai a ransa. Amma kuwa nan ta shiga mai da martani tana faɗin, yau dai Alhaji kaga zahirin abin da kullum nake faɗa maka. Dama ita motar kwaɗayi duk wanda ya hauta zai sauka a tashar wulaƙanci ne. Ka gode wa Allah da ba sai da aka yi auren ne ya bayyana maka mugun halinsa ba. Abba dai shiru yayi dan bai da bakin magana. A karon farko da ya ji wata nadamar halinsa na san abin duniya ta zo masa. Kuzim kam kallon Amma ta ce, dan Allah a bar zancen nan haka amma. Daga haka ta miƙe tare da barin fat ɗin. Zama ta yi akan gado tare da limshe idanuwanta. Ƙarar shigowar saƙon wayarta ne ya sanya ta buɗewa. Nan ta ci karo da lambar Mubina ce ta turo mata saƙon. ‘Yar uwa, na gode ƙwarai, Allah ya saka miki alkhairi bisa ga taimakon da kika yi min. Na yi kiran namban naki in yi miki godiya amma ba ta zuwa. Yau kin zamto sanadiyar cikar burina. Ba zan taɓa mantawa da taimakon ki a gare ni ba. Allah ya saka miki da alkhairi ya baki abin da kike nema duniya da lahira. Daga ƙarshe, dan Allah idan kin ga saƙona ki kira ni mu yi magana. Abin da saƙon ya ƙunsa kenan. Dan murmushi Kuzim ta yi tare da faɗin, abincin wani gubar wani. Daga haka ta ajiye wayar, dan a yanzu ba ta da kes da wata Mubina balle wani Mr. Salame. Ta riga da ta gama da babunsu kuma. Kamar wasa har ranar komawa kotu ta zagayo. Sai dai wannan karan zaman ba kamar na farko ya kasance ba. Bayan an ci gaba da gudanar da shari'a tsawon awanni 2, kai ya ɗauki zafi sosai. Kamar daga sama sai ga kwamishina ya bayyana a kotu, ya samu lafiya sosai. Tunda su Honorable Atiku suka gan shi suka san sun kaɗe daga su har ganyen su. Nan ya nemi a bashi dama ya yi bayanin hujjojinsa shi ma, alƙali kuma ya amince. Tiryan tiryan ya shiga bayyana dukkan wasu munanan ayyukan su Honorable ɗin har da yunƙurin hallaka shi da suka yi. Hakika wannan rana su Honorable sun shiga matsanancin ruɗani da tashin hankali. Daga ƙarshe sai da suka ga lamarin fa babu sauƙi, suka amsa duka laifukansu, babu kunya ba tsoron Allah. Hakan ne ya kawo ƙarshen shari'ar, inda alƙali yanke wa kowannensu hukunci daidai da abin da suka shuka bayan ƙwace dukiyarsu da kadarorin da suka mallaka ta haramtacciyar hanya. Su Alhaji Almashkul, Alhaji Zubairu Naira da Alhaji Lati da Honorable Atiku hukuncin ɗaurin shekaru 20-20 aka yanke musu a gidan kaso ba tare da sassauci ba, saboda duk laifukansu sun fi girma, inda aka ɗora wa Honorable Atiku tare biyan maƙudan kuɗaɗe domin bawa mutanen da ke jinya sakamakon ta'addancin da ya sa aka yi a jihar Raddal tare da diyyar waɗanda suka rasa rayukansu. Yayin da su Alhaji Mahmud da Idris kuma aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 5-5 a gidan kaso. Na Ali kuwa shekaru 10 zai yi. Shi kuwa Mabu ya faɗi wanda yake yi wa aiki da kuma dalilin aikin, inda shi kuma aka yanke masa hukuncin kisa saboda addabar ƙauyen jihar Radal da ya daɗe yana yi tare da musguna musu. Sannan alƙali ya ba da umarnin a kamo masa iyayen gidan Mabu duk da kasancewarsu manya a cikin ƙasar. Daga nan su ma sauran mutanen da ake musu shari'ar a tare duk aka yanke musu hukunci daidai da laifukansu. Wannan shari'a ta ba wa kowa mamaki saboda abubuwan al'ajabin da suka faru a cikinta. Sai dai kuma ta yi wa al'ummar ƙasar ta Sarbik daɗi matuƙa don ba su taɓa ganin shari'a irin wannan ba mai cike da gaskiya da adalci. Sai da hankalin Kuzim ya kwanta ta tuno da su Miswar, bata ɓata lokaci ba ta gabatar da takaddunsa a hukumar su, inda take yanke suka amince za su ɗauke shi. A cewar su ta cancanci komai a hukumar. Kuzim ta ji daɗi matuƙa da wannan karamci da ta samu. Bata yi sanya ba ta sanar da su Miswar ɗin tare da faɗa masa ya fara shirin zuwa domin training. Hisham kuma akan numban shi ta buƙata, inda ya tura mata cike da jin nauyi. Ta tura masa kuɗaɗe masu yawan gaske, ta ce ya fara gudanar da business. Sun yi mata godiya sosai kamar ba gobe, don har da su inna sai da suka yi mata godiya tare da fatan gamawa da duniya lafiya. Miswar bai wani ɗauki lokaci ba ya shiryo sai Raddal. Kasantuwar ba lokacin ɗaukar ma'aikata ba ne balle a tura shi wani gari training. A cikin hukumar tasu aka dinga bashi training na musamman tare da koya masa dabarun aiki iri-iri. Cikin watanni 3 ya gwanance aka bashi damar fara aiki. A lokacin ne kuma auren Bilal ya tashi da wata 'yar uwarsa kuma zaɓin iyayensa. Hakan yasa ya fitar da Kuzim baki ɗaya a ransa. Kuzim ta taka muhimmiyar rawa sosai a hidimar bikin nasa, inda ta bashi gudunmawa mai tarin yawa don amincinta da Bilal ya wuce wasa. Zuwa wannan lokacin Mejo Khalil ya gama tabbatarwa da kansa tarkon son Kuzim ya faɗa, don kuwa yanzu ya daina jin haushi da dukkan wani abu da yake ji a kanta a can baya. Hasali ma yanzu dukkan wani abu da ta yi burge shi yake yi, don kuwa duk wani motsi nata yana.
Yana kan idonsa, sai dai ya lura wahala kawai zai sha, don kuwa san baya gabanta, ko kallon banza bai ishe ta ba. Ya rasa ta yadda zai bullo wa al'amarin. Rana ɗaya ya yanke shawarar ya tare ta gaba da gaba, inda bai sha da daɗi ba, don kuwa kace-kace Kuzim ta yi masa, ta ce idan bai fita sha'aninta ba za ta yi masa abin da bai taɓa tsammani ba. Wannan ne ya sanya shan jinin jikinsa da ita sosai, bai ƙara gigin tunkarar ta ba ko da wasa. Kuzim iyakarta da Miswar gaisuwar mutunci, sai dai ba ƙaramin burge ta nutsuwa da jarumtarsa take yi ba, don yana da jajircewa sosai akan aikinsa. Idan kuma abu ya shige masa a duhu baya jin kunyar tambayarta. Sun ɗinke ƙwarai da gaske shi da Bilal tamkar wasu abokai, duk da kuwa Bilal ɗin yana sama da shi sosai. A wurinsa yake jin wasu daga cikin kyawawan halayen Kuzim, hakan ya ƙara masa wani girmanta a zuciyarsa. Wasa-wasa wata irin shakuwa mai ƙarfin gaske ta fara shiga tsakaninsa da Kuzim, wanda ba su ankara da hakan ba sai da mutane suka ankarar da su. Har ta kai ga yanzu tare suke barin wurin aikin, sai ta ajiye shi a gidan da yake haya, kana ta wuce gida. Ita a ganinta duk cikin kyautatawa ne da kuma tausayin da yake bata. Gashi kuma ita ta yi sanadin zuwansa garin. Yau tana zaune tana aiki Mira ta shigo. Bayan sun gaisa take zolayarta da faɗin, yau ina jelarki ne, duk yau ban gan shi ba a gidan nan. Wani kallo Kuzim ta yi mata ta ce, waye jelata kuma Mira? Dan uwanki mana Miswar. Waye faɗa miki shi ɗin ɗan uwana ne Mira? Haba ranki shi daɗe, ai abun a bayyane yake, ko daga yanayin shakuwar ku da kuma kamar jinin da kuke ai za a gane. Da wani matsanancin mamaki take kallon Mira, sai dai bata sake cewa komai ba. A ran ta shiga zancen, in ban da rigimar Mira ta ina muke kama da Miswar? Kai Mira akwai shirme. Bayan fitar Miran ne ta kira shi tana tambayar yana ina ne, ya ce mata gashi tare da Bilal sun dan fita ne. Wata boyayyar ajiyar zuciya ta sauke tare da katse wayar. Da kallo Bilal ya bi shi ya ce, gaskiya ogan nan taka na fahimci tana ji da kai man. Daga yar fita har an fara kira ana tambayar kana ina. Murmushi kawai Miswar ya yi, dan halinsa ne haka, san magana bata dame shi ba. Wannan ne ma ya sanya tasu ta yi saurin zuwa ɗaya da Kuzim. Ita kam Kuzim har ta bar wurin aiki tunanin maganar Mira take yi. Bayan kwanaki biyu ne ta tarar da su Amma a zaune a falo kamar kullum suna kallon hotuna irin na daɗin nan. Su Didi an baje sai dariya ake yi wa shigar su Amma ta da, sai cewa take, gaskiya Amma ku ne wanka. Wai kantakile kenan. Da kuwa Amma ta yi mata ta ce, gidan ku ja'ira, a haka ubanki kuma ya ganni ya ji ya kyasa. Dukkaninsu suka yi dariya. Nan Kuzim ta ɗan duba wasu hotunan sannan ta ajiye domin barin wurin. Karab idanta ya sauka akan wani hoto da ya ɗauki hankalinta. Cikin sauri ta ɗauko hoton tana kallo, zuciyarta tamkar ta fito waje, sai kuma ta yi saurin kallon Amma tare da nuna mata hoton ta ce, Amma su waye waɗannan? Karɓar hoton ta yi ta tsira masa ido, lokaci ɗaya ƙwalla suka shiga gangaro mata. Hakan ya sa hankalinsu ya tashi suka shiga tambayar ta me ya faru. Sai ta sauke nannauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, yayana ne marigayi Kabiru, shi da matarsa marigayiya Fatima, ubanmu ɗaya da shi. Allah sarki rayuwa, shekaru 35 kenan da barin su duniya. Kusan a tare suka yi salati, sai Kuzim ce da duk jikinta ya sanyi ta ce, amma me ya faru da su haka suka bar duniya a tare? Sai da Amma ta share wasu kwalla ta ce, sun gamu da sharrin magauta ne. Kin san halin Fulani da keta da hasar da ke cin wasu daga cikinmu. Yaya Kabiru yana da tarin dukiya wadda tun ta gadon iyayenmu ne ya gaje ta. Ga kuma kiwon da yake yi ya karɓe shi sosai. Wannan yasa magauta suka saka shi a gaba da hassada har sun kai sun fara farautar ransa. Sai dai Allah yana kare shi daga sharrin su. Duk wannan dukiyar fa da yake da ita, ɗansa ɗaya a duniya Muhammadu. Wata rana mu dai sai je muka yi wai 'yan fashi sun harbe su a hanyar ta zuwa Risam, garin iyayen matarsa Fatima. Sai dai wasu sun ɗauke yaron sun tafi da shi. Mun yi kuka mun shiga cikin tashin hankali. Ki ji abin baƙin ciki, wai sai daga baya ne muka ji gaskiyar abin da ya faru. Wato wasu daga cikin 'yan uwanmu ne da suka kasance magautansa suka haɗa kai da 'yan fashi aka yi masa kisan gilla shi da matarsa. Ɗansa kuwa Muhammadu har yanzu ba mu sani ba ko yana raye ko yana a mace. Duk da dai mun daɗe da cire ranmu gare shi, don a lokacin da abin ya faru yana da shekaru 3 a duniya. San ba na son tuno wannan mummunan labari, shi yasa ban taɓa baku shi ba. Ta ƙara she maganar tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai, inda su Didi suka shiga taya ta. Kuzim kuwa duk imani ya cika ta, kenan dai da gaske Miswar ɗan uwanta ne, wannan shine al'amarin da take ji game da shi, ashe jini ɗaya ne ke yawo a jininsu. Bata nuna komai ba, sai ma haƙurin da ta bawa Ammi, sai ta ga ta daina kukan sannan ta bar wurin. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana, inda zuwa wannan lokacin Hisham ya fara tsayuwa akan kasuwancin da ya fara.
Ba ƙaramin albarka Allah ya sanya wa kasuwancin nasa ba, yayin da Miswar duk ƙarshen wata yakan je gida ya ga iyayen nasa. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsu ta sauya sosai, sun gyara gidan nasu zuwa ginin zamani. Duk wani samun su akan iyayensu yake tafiya. Baba ya daina gyaran motoci saboda ya huta, lafiyarsa daidaita. Abban Kozim kuwa tuni ya canja, ya cire dukkan wani dogon buri a ransa, ya rungumi rayuwa ta gaskiya. Yau Kozim da zazzaɓi ta tashi, hakan yasa bata samu fita aiki ba. Ita dai tana kwance ta ji Mira ta kira ta, sun gama gaisawa ne take tambayar lafiya yau bata fito aiki ba, ta ce mata bata jin daɗi ne. Sani ta yi mata tare da yi mata addu'ar samun lafiya. Misalin ƙarfe 5 ta ji sallamar Mira a falon su. Cikin ladabi ta gaida Amma tare da ajiye ledojin da ta zo da su, tana tambayar jikin Kozim. Amma ta amsa mata ta ji sauƙi. Daga haka ta wuce ɗakin Kozim. Sanda jiki ta sake yi mata, sannan ta sanar da ita tare suka zo da su Miswar da Bilal. Sai da gaban Kozim ya faɗi jin abin da ta ce, amma haka ta maze tare da miƙewa ta zura hijab ɗinta suka koma falo. Tana sanar da Amma yayin da Mira ta fito domin ta yi musu jagora. Cikin sallama suka shigo falon, inda cikin ladabi suka shiga gaida Amma. Sai dai sam bata san suna yi ba, don hankalinta gabaki ɗaya yana akan Miswar da take kallo ido waje. Kuzim kam ta san dama za a rina, sai can ta ce da ƙarfi, "Muhammadu na, kai ne nake gani haka yau a gabana?" Cikin rashin fahimta Miswar ke kallanta yana mamakin jin furucinta. Kuzim ta ce, "Amma wannan sunansa Miswar, san ban san abin da kike magana a kai ba." Fashewa da kuka Amma ta yi, sai da ƙyar suka samu ta yi shiru. Nan Bilal ya ce, "Amma don Allah ki yi mana bayanin abin da ke faruwa." Tana hawaye ta ce, "Wannan da ke gefen kaɗana ne, domin kuwa ɗan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya." A razane Miswar yake kallanta, nan dai ta yi musu bayanin komai kamar yadda ta yi wasu Kozim. Nan falon ya yi tsit, kowa sai mamakin lamarin yake yi. Miswar kam har da ƙwalla ya yi, dan ya san gaskiya Amma ta faɗa, duk da yana yaro a lokacin, amma wasu daga cikin abubuwan da suka faru sam sun ƙi barin ƙwaƙwalwarsa har lokacin. Tambayar sa rayuwa ta kasance Amma ta yi, nan ya fara magana a sanye da cewa, "Tun lokacin da suka harbe iyayena ban sake sanin inda kaina yake ba, sakamakon wani kyalle da suka yafa min. Ni dai sai gani na na yi a tsakiyar tashar jihar Radal, na yi kuka sosai, amma babu wanda ya kula ni. Daga lokacin rayuwata ta shiga garamba a tsakiyar hanya kamar wani almajiri, da ƙyar nake samun abin da nake ci, yayin da duk dare nake dawowa cikin tasha in kwana saboda ban san inda zan je in fake ba. Kwatsam cikin haka Allah ya kaɗo Hisham da iyayensa a cikin rayuwata. Don kuwa wata rana ina tafiya ina layi saboda yunwar da nake ji har ta sa bana gani sosai. Hakan yasa san ban lura da mashin ɗin da ke tahowa gabana ba, sai ji na yi ya buge ni. Nan hankalin mutumin wanda ya goyo ɗansa ya tashi, ya shiga duba ni yana yi min sannu. Cikin ikon Allah ban ji rauni ba. Nan ya shiga yi min tambayoyi ina ba shi amsa. Take ya fahimci bani da kowa, tausayi na ya kama shi. Daga nan ya goyo ni tare da ɗansa ya nufi gidansa. Matarsa mai kirki ko da yi mata bayani tare da ce mata yana so ya riƙe ni har Allah ya bayyana iyayena, bata nuna komai ba. Sai cewa ta yi, ai ɗa na kowa ne, Allah ya ba mu ikon riƙe shi amana. Tun daga wannan lokacin suka rungumi rayuwata tare da inganta ta ni da ɗansu. Ba su taɓa nuna min bambanci ba, inda shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da Hisham. Muka zama tamkar 'yan biyu, haka rayuwa ta ci gaba da gudana tare da su har zuwa wannan lokaci. Gabaki ɗaya mutanen falon jikinsa a sanye yake, Amma da Mira kam sai ƙwalla suke yi, cike da tausayin Miswar ɗin. Nan Amma ta shiga bashi haƙuri akan rashin neman sa da ba su yi ba, dan ba su zaci yana raye ba. Ya ce babu komai. Ai ko babu komai yau ya ji daɗi, ya ga wani daga cikin ahalinsa. Basu ƙara wani lokaci ba suka bar gidan bayan Amma ta ce masa ya dawo bayan kwana 2 akwai maganar da za su yi. Tun daga lokacin Amma ta mayar da Miswar tamkar ɗanta, dan tuni ta sa ya dawo gidan da zama a wani ɓangare da ke gidan. Abba ma yana nuna masa kulawa sosai dan yaron ya shiga zuciyarsa. Tausayin Miswar da kuma shakuwar jini da ke tsakaninsu su ne suka rikida nan take suka haifar da zazzafar ƙaunarsa a cikin zuciyar Kozim, inda shi ma hakan take a gare shi. Yanda yake jin Kozim ɗin a ransa abin baya misaltuwa, tuni kowa ya harbo jirgin su. Kafin ka ce mai sun lola ƙwarai cikin kogin soyayya. Karan farko kenan daga Miswar ɗin har Kozim suka fara soyayya a rayuwarsu, hakan ya sa abin babu sauƙi. Duk da tun sanda aka karrama su manyan masu kuɗi suke ta gabatar mata da kansu a matsayin masoyanta, amma sam ta ki ba su dama. Kamar yadda Amma ta yi wa Miswar alƙawarin zuwa Radal, takanas ta kwashi ahalinta dukkaninsu suka isa Radal ɗin domin yi musu godiya akan halaccin riƙe Miswar da suka yi. Nan su masu baba suka yi musu godiya akan irin tarin alkhairin da Kozim ta Yi musu a rayuwarsu har suka kawo haka. Nan Amma ta sanar da su ƙudurinta na son gabatar da Miswar ga wasu daga cikin danginsu domin a san yana raye, inda nan take suka amince da hakan. Sun daɗe ana tattaunawa, sai daga baya suka dugunzuma zuwa gidan su Saima don sai washe gari za su juya. Da wannan damar Kuzim ta yi amfani da ita suka fita da Saima Nagarta Estate suka fara ziyarta, inda ta samu tarban da ba taɓa tsammani ba a wurin Sumam Ishmal, domin kuwa sun nuna tsantsar jin daɗin ganin ta tamkar babu abin da ya taɓa faruwa a tsakaninsu. Binta ta zama 'yar matashiyar budurwa da ita, a nan take jin har ta kusa kammala sakandare. Sosai ta ji daɗin hakan, ba su wani jima ba ta yi musu sallama bayan ta yi wa yaran su tarin alkhairi. Daga haka suka wuce MCTV, a nan kam sai da Kozim ta ɗanyi ƙwallar farin ciki saboda yadda suka dinga murnar ganinta, musamman su Hulaim sai wani bata girma na musamman suke yi cike da taka tsantsan a wurin su kam ta ɗan jima, sai daga bisani sannan suka bar wurin. Tun lokacin Miswar ya kira ta a waya suka shiga soyewa, ita sai mu har mamakin abin take yi, don kuwa tana da labarin komai a wurin Hisham. Wai yau Kuzim ce take kashewa namiji murya cikin sigar su, nan ta dinga tsokanar ta tana yi mata sharri har suka iso gida. Bayan wata ɗaya da jagorancin Amma duka family biyu suka isa garin su, wato Gurdo. Ko da ta gabatar da Miswar nan kowa ya tabbatar da lallai ɗan Kabiru ne, saboda kamarsa ta ɓaci da ubansa. Nan suka shiga koke-koke, daga bisani suka dinga yi wa su baba godiya akan riƙe musu ɗa da suka yi tsawon shekaru. Kwanan su ɗaya suka juyo zuwa gida. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana, inda abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da auren Miswar da Kozim, wanda Amma ta yi rawar gani sosai a kansa. Sai mama ta auri wani abokin aikinta yayin da Hisham yake soyewarsa da Rauda. Kuzim ta samu ci gaba sosai daga wurin aikinta, zuwa wannan lokacin ta samu babban matsayi a hukumar. Sunanta ya shahara ƙwarai a ƙasar Sarbik, duka sakamakon jajircewarta da yin aiki tuƙuru domin ganin ta kawo kyakkyawan sauyi a cikin ƙasar ta Sarbik. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken 'Yar Leƙen Asiri, wanda Fatima Rabi'u Janyau ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman da kuma Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kowa ya taɓa ki ba za.